Za ta taru ta ce bari ta canja a daina mutuwa, an yi wa Allah tawaye, yau an daina mutuwa, ba wanda ya isa ya wannan. Ko a yi wa Allah tawaye, tsufan nan da ya ce za a rinka yi, yanzu an daina tsufa, ba wanda ya isa ya wannan duk duniya. To waɗannan kaɗai dalilai ne na hankali da in mutum yana da rabon shiriya da su kaɗai ya isa ya gane Allah ba abun wasa ba ne. Shi yasa yayi wa kansa kirari ya ce wallahu yahkumu la mu'aqqiba.
Allah shi kaɗai yake zartar da hukunci, ba wanda ya isa.
Amma duk wani wanda ka sani shugaba zai iya hukunci a yau, gobe wani ya zo ya warware, gobe wani ya zo ya saba, kuma ba abin da zai faru. Allah, me yake cewa? Sarki goma zamani goma. Yau kana shugaban ƙasa, ka sa doka kowa ya bi, kai ma ka dawo ka bi tasa. Amma Allah ne ya dokar da duk duniya ba wanda ya isa ya canja. Da Allah bai rubuta shi ba fihi alauhil mahfuz liyaj'aluhu ka'inan, dan su maida abin yayu, lam yaqdiru alaihi, basu isa ba. Allah ya kaddara cewa zaka yi gwamnan Kano, in duk mutanen duniya suka taru ba za su akan ba sa son ka, wallahi ba su isa ba, sai kai. Allah ya kaddara ba za ka yi ba, in duk mutanen duniya suka taru suna son ka za su danna ma ƙuri'a, wallahi ba su isa ba, ba za ka yi ba. Ko ba haka ba? Domin idan Allah ya ga dama sai ya bari sai an gama zaɓen tsaf, sai ana gobe za a rantsar da kai, sai mala'ikan mutuwa ya zo, sai mu ga wa zai rantsar da kai. Irin wannan ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba. Gwamna nawa ne aka yi zaɓe kawai rantsawa yake jira Allah ya ɗauke shi. Abin nufi Allah bai kaddara masa mulkin ba. Ku naku ba dai takamarku ku bashi ƙuri'a ba, to shi kuma Allah uwa gaban ƙasa kwata-kwata ba su taɓa tsammanin za su yi ba, amma sai Allah ya kawo sababin da silar sai kai. Kai, barin ba ku wani labari mai abin ban mamaki. Najashi sarkin Habasha, cikin maganganun da malaman tarihi suke faɗa, abin da yasa ya zama sarkin Habasha, rigima ce ta kaure a masarauta Habasha lokacin da sarki ya mutu. Shi Najashi fa bawa ne, ba ta yadda za a yi mulkin Habasha, asali ma shi ba ɗa ba ne, bawa ne. Amma da Allah ya kaddara shi zai yi mulkin, da sarkin asalin ya mutu, ƴaƴansa da ƴan uwansa sai suka kaure da faɗa, kowa bai yadda ba sai shi ko a rasa. To a ƙarshe sai suka yi wani ittifaki, suka ce to yanzu shikenan, kawai a tafi bakin rafi, duk ma wanda aka tara a wajen kawai shine sarki. Shi kuma Najashi an tura shi bawa ya je ya ɗebo ruwa a tulu. Kawai sai ga 'ya'yan sarakuna sun taho bakin rafi, suka tadda shi zai ɗebi ruwansa a tulu, suka ce ranka ya daɗe, ya ce da aka yaya? Ya shi kenan ka zama sarki. To in banda Allah wa zai wannan? Ba wanda zai wannan shirin sai Allah, sai Allah. Da haka Allah shine abin tsoro. Shi yasa in zaka nema, ka nema a wajensa. In zaka nemi tsari, nemi da shi, shi yake tsarewa. In neman arziki kake nema a wajensa, shi yake bayarwa. Amma duk wani wanda za a zo a yi maka ƙarya cewa yana azurtawa, wallahi ƙarya ne, cikakkiyar ƙarya ma, lamba ɗaya ta ƙarya. Ka zo ka ce wai shehu ne shi yake azurtawa. To duk attajiran da aka yi kafin a haife shi, waye ba su kuɗin? Ina yake shi a lokacin ma? Yanzu idan ka ce shehu shi yake ba da kuɗi, Ƙaruna ya san shehu ne? Amma ko kana so ko baka so, Ƙaruna ka san mai kuɗi ne. Kuma yadda zaka gane Allah ne ke ba da kuɗi, kafirai suna yin faɗa da annabawa kuma Allah ya ba su. Kana tsammanin inda annabawan su suke ba da kuɗi za su ba su? Kai mahaukaci ne, mutum yana faɗa da kai ka bashi kuɗi? Kuɗin da zai yi ƙarfi ya fi ƙarfinka? Ai ba zai yi ba. Ai a ɗabi'ar ɗan adam wannan baya yiwa. Ko za ka bashi, sai dai ka bashi iya na cin abinci, amma ba za ka bashi wanda zai yi ƙarfin da zai dame ka ba. Amma ku kalli Ƙaruna fa, faɗa yake da Annabi Musa, amma yayi kuɗin da a duniya a lokacin ba mai kuɗinsa. Ubangiji ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa. Ƙarunan nan da kuke gani fa cikin jama'ar Annabi Musa yake, fa baga alaihim, amma sai wuyansa ya kauri, ya fito na fito da Annabi Musa, suka yi baran-baran dutse hannun riga. Sai Allah ya ce wa atainahu, mu kuma sai muka bashi, ba Musa ya bashi ba. Dan da Musa ke bayarwa wallahi ba zai bashi ba, faɗa suke yi. Amma Allah ya ce wa atainahu, mu kuma sai muka bashi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa, arzikin da Mabuɗan taskar arzikinsa ma ƙarti 70 da ƙyar suke iya ɗagawa. Ƙarti 70. Kuma Allah ya bashi ne don ya jarraba shi, don ya daɗa kama shi da hujja. Domin yanzu tun da Ƙaruna yana da kuɗi, ba abin da zai yi sai yaƙar Annabi Musa ta kowace fuska, tun da faɗa suke yi. Ko kai ne yanzu kake da kuɗi, ga abokin faɗanka, ai sai inda ƙarfinka ya ƙare. Ba za ka taɓa bari ya wulaƙanta ka ba. Duk hanyar da za ka bi kai ma ka wulaƙanta shi sai ka yi da kuɗinka, ko? To Allah ya ba wa Ƙaruna wannan don ya samu damar ja da Annabi Musa, shi kuma Allah ya kama shi da hujja. Allah ya ce, "Idh qala lahu qaumuhu la tafrah." Mutanensa sai da suka rinka ja masa kunne, su ne masa wa'azi. Kar kai ɗagawa, kar ka ga dan kana da kuɗi yanzu ka ce zaka ja da Musa, dan shi kaga talaka ne, ka sani shi annabin Allah ne, ba girin girin ba tai mai, ba farkon ba ƙarshen, amma duk bai ji ba. Inna Allah la yuhibbul farihin, suna gaya masa Allah baya son masu takama. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah, kai dai ka nemi gidan lahira da kuɗin da Allah ya baka. Wala tansa nasibaka minad dunya, kada ka manta da rabanka na duniya kuma ka more ka gwangwaje da kuɗinka. Wala tabgil fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Kar ka nemi barna a ban kasa, Allah baya son mabarnata. Amma ina, sai ya ƙi, wannan wa'azin bai masa tasiri ba, ya rinka ja da Annabi Musa. Sai Annabi Musa yana wa'azi, sai ya yi hawa kilisa da dubban dawakai, dubban raƙuma, dubban kaza, kawai sai ya zo ya kewaye majalisin Annabi Musa. Duk sai hankalin mutane ya bar sauraron karatu a koma kallon Ƙaruna. Haka ya rinka yi wa Annabi Musa, yana hana masa damar wa'azi, yana ɗauke hankalin mutane. Har wata rana ma ya fito kilisa, Annabi Musa yana wa'azi, ya biyo ta majalisa Annabi Musa, har sai da wasu daga cikin almajiran Annabi Musa masu raunin imani suka koma suna kallon Ƙaruna suna kai gwanda ma mu zama Ƙaruna mu ma. Shine Allah ya ce, "Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi." Wata rana ya fito cikin tawagar mutanensa a cikin ƙawarsa, yayi shiri na hawa na kilisa, ana bushe-bushe, ana kaɗe-kaɗe, ya zo ya wuce ta makarantar Annabi Musa. Allah ya ce, "Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya." Wasu daga cikin almajiran Annabi Musa wanda imani bai riga ya gama shiga zukatansu ba, suna ɗan son duniya, sai suka ce, "Ya laita lana misla ma utiya Qarun." Kai Allah, ina ma mu ma kamar da mu ɗan Qaruna. Innahu lazu hazzin azim. Kai, Qaruna yana fantamawarsa. Su Qaruna masu gari suka yi ta yaba shi. To amma manyan almajiran Annabi Musa masu imani, wanda suka san ayoyin Qur'ani da hanyoyin da Allah yake bi yana yi wa bayi talala mai kamar sake. Domin idan ka ga mutum Allah ya bashi wadata ko ya bashi mulki ko ya bashi wata ɗaukaka kuma yana amfani da ita wajen fitsara, to ka tausaya masa. Ba alheri Allah yake nufinsa da shi ba, so yake ya kai shi wani waje ya danƙe shi. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Inna Allaha la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. To da haka manyan almajiran Annabi Musa suka ce da ƙananan, "Wailakum, kai canku, wannan abin da kuke ba daidai ba ne, fatan ku zama Ƙaruna. Thawabullahi khair, ku nemi ladan Allah da zama lafiya ya fi muku alkhairi sama da ku zama ɗan Ƙaruna ba imani. Liman amana wa amila saliha wa ma yulqaha illa sabirun." Ba wanda zai gano wannan sai masu haƙuri, masu bin al'amarin Allah a sannu a sannu. To su za su gane in kaga mutum yana irin wannan, Bahaushe ya ce in ganga ta fiye zaƙi to fashewa za ta yi. To ana nan ashe Ƙaruna sauran 'yan kwanaki ya mutu, kuma Allah kashe shi zai, dirkakarsa zai. Rana ɗaya kawai aka wayi gari da Ƙaruna da gidan Ƙaruna da suto-suton kuɗin Ƙaruna, dukansu iya inda suke kaɗai Allah ya sa mala'iku suka shata. Kawai ya ce ƙasa ta yi sinking, ta faɗa ƙasa. Kawai sai aka wayi gari gaba ɗaya gidan Ƙaruna ya nutse a ƙasa, da shi da duk abin da ke cikin gidan, da arzikin gidan, da bayin gidan, da komai. Shine Allah ya ce, "Fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda." Sai muka nutsar da shi da gidan nasa a cikin ƙasa. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Bai da wata tawaga da ta isa ta kawo masa ɗauki ta hana wannan abin ya same shi. Duk wani kwana-kwana da zai kira ba za su iya zuwa su hana wannan nutsewar ba. Wa ma kana minal muntasirin. Allah ya ce kuma baya cikin wanda mu kuma muke taimakon su. Akwai bayin da idan suka shiga bala'i Allah yake taimaka musu, ya kawo musu ɗauki. To Ƙaruna baya cikin irin waɗannan, domin bai kama hanyar ba.
To bayan abin da ya faru da Ƙaruna ya faru da shi, gidan Ƙaruna ya nutse, sai Annabi Musa kuma ya zo makaranta, aka zo karatu. Ga ɗalibai 'yan ƙasa-ƙasa wanda suka fara fatan su zama Ƙaruna, ga kuma manyan ɗalibai wanda suka ja musu kunne. To su manyan ɗalibai sai suka yi shiru, ba su fara magana ba, dan kawai su ce dariya za a yi musu. To shi sai Allah ya ce su da kansu suka ɓara suka kawo maganar makaranta. Fa asbaha allazina tamannaw makanahu bil amsi. Sai ga waɗanda su suke fatan su zama irin sa a jiya sun zo makaranta, sai suke cewa wai ka annallaha yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Suka ce tab, Allah shine Allah. Lallai duk wanda kaga yana tsiya, Allah ne ya ƙyale shi. Ya baka mulki ka fandare masa, wallahi ganin dama yayi. Ya baka kuɗi ka fandare masa, wallahi da ganin damarsa. Ya baka lafiya kai ta tsula tsiya da ita, wallahi ƙyale ka Allah yayi. Idan ya so ya kama ka a ƙasa da sakan, wallahi sai ka raina kanka. Suka ce cap, wai ka annallaha yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Laula amanna Allahu alaina, ba dan Allah ya so mu da arziki ba, la khasafa bina, da ya hada da mu. Ma'ana ajiyan nan da Karuna ya zo kilisa ya wuce ta makaranta, suke ta fatan su zama ƴan tawagarsa, da Allah ya ga dama sai ya ba su su tashi su bi shi. To da sun bi shi kuwa, da za a nutsar da shi a yau da har da su a ciki. Bahaushe ya ce tsautsayin takaba auren shi daɗe. To da a ce suna da rabon hasara da taɓewa, da kawai sun tafi. Abinda wannan yake nunawa, sau da dama wata tawaga ta fitsararru za ta zo, yana waje mai kyau, yana cikin mutuncinsa, yana cikin rufin asirinsa, amma kawai sai shedan ya ɗebe shi da zuwan zumar kallo. Daga wannan kallon an gama da kai. Kallon shine asararka. Da ka ahir ko ba abu ake yi ba da daidai ba, zuwa kallo ba naka ba ne. Waɗannan mutane abin da Allah ya so su da shi ya hana musu su bi Ƙaruna, wallahi da sun kuskura sun bi shi, da yau maganan nan da muke suna tare da Ƙaruna a cikin wutar jahannama. Suka ce wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir laula amanna Allahu alaina la khasafa bina wai ka annahu la yuflihul kafirun. Suka ce wallahi daga yau mun yadda mun sakankance duk mutumin da yake fanɗararre ƙarshen sa baya kyau. Sawa'an fanɗara ce ta mulki, fanɗara ce ta ilimi, fanɗara ce ta kuɗi, fanɗara ce ta lafiya. Kawai Allah ya baka waɗannan kai ta tsula tsiyarka kamar ba haifarka aka yi ba, baka kunyar Allah, baka kunyar bayin Allah. Irin abin da yake faruwa ga yaran nan 'yan TikTok, kamar ruwan sama aka zubo da su. Ba kunyar iyaye, ba kunyar al'umma, ba kunyar kowa. To ka kiyaye Allah subhanahu wata'ala ya tashi kama ka kana tsaka da saba masa in baka tuba ba. Daka wai ka anna Allah la yuflihul kafirun. Lallai mun tabbatar da cewa alƙawarin Allah ne, masu fandara ƙarshen su baya kyau. Allah ya tsare mu. To daka duk abin da Allah subhanahu wataala ya tsara zai kasantar kuma ya rubuta shi a lauhil mahfuz, in duk duniya ta taru bata isa ta canja ba. Kuma in duk duniya ta taru ta yi wani abin da Allah ya ce ba zai faru ba a lauhil mahfuz, wallahi bata isa ta yi ba. Babban darasin da zaka ɗauka a cikin wannan gaba ta imani da lauhil mahfuz da ƙaddara shine ka sani cewa Allah ya gama tsara komai cikin lamarin abin da zai faru a duniyar nan. Idan ma wani abu ne yake faruwa da kai baka so, baya maka daɗi na ƙaddara, to koma wajensa ka roƙe shi, shi zai iya canjawa. Domin ya ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu Ummul kitab. Allah shi yake shafa abin da ya ga dama a littafinsa, kuma shi yake tabbatar da abin da ya ga dama a littafinsa na ƙaddara, domin littafin a hannunsa yake. Amma wani abu yana faruwa gare ka ba shi kake so ba na ƙaddarar rayuwa, kuma ka tafi wani wajen wani boka, to ya san inda littafin yake ne bari ya shafe ma? Ya san inda yake ne bari ya rubuta ma? Ko ka tafi wajen wani shehi, shehin ya ma, da shehin da bokan abu nawa ne ba sa so kuma an fi ƙarfin su ya faru? Muna faɗa da girmamawa da mutuntawa, ba wai don wani ya ji haushi ba, amma don mutane su daɗa fahimta su gane bambancin Allah da dukkan wani wanda ake shirka da shi, ake haɗa shi da Allah. Yanzu Shehu Ibrahim shine ƙololuwar wanda ake shirka da shi a zamanin nan, musamman mu dai a Afirka.
Idan yau ka ce a Afirka ba wani gunki da ake bautawa, ake ɗaukar haƙƙi na Allah ake bashi kamar Shehu Ibrahim, ba kai kuskure ba. Ba wai ca ne shi ɗin gunki ba ne, amma dai ana yi masa abin da ake wa gumaka na me sanya su kishiyoyi ga Allah. Haka ne? To ka koma tarihin Shehu Ibrahim ka gani. Lokacin da mahaifinsa ya rasu, ya so ya zama shine halifa a gidansu. Shehu Abdullahi sun ce shine babansa, shi ma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Da ya mutu, Shehu Ibrahim ya so ya zama halifa, amma yayansa Muhammadul Khalifa, sunansa Muhammadul Khalifa, wan Shehu Ibrahim ne, ubansu ɗaya, ban sani ba ko uwarsu ɗaya, amma dai ubansu ɗaya, kuma wansa ne. Suka yi ta rigima da shi, ya ƙi yadda ya bar wa ƙanin, dole a ƙarshe shi ya zama halifa. Dole shi ya zama mai halifan. To dan Allah a nan abin da Shehu Ibrahim yake so ne ya faru? In son sa ne shi ya zama wa halifa, amma Allah bai rubuta masa ba, yayansa aka rubuta ya zama halifan babansu, da aka yayansa ya fi ƙarfinsa. Kuma a sanadiyar wannan faɗan da suka yi ta yi da yayansa, sai da ya bar garinsu. A wani ƙaunin suka ce korarsa aka yi. Sai da ya bar garinsu, ya tafi ya je ya share filin Allah, ya gina gari, shine Madinatu Khawlar da suke faɗa a yau, Khawlaha, shi ya assasa ta. Sanadiyar an kore shi daga garinsu, an kore shi daga gidansu, ya tafi ya je gina wannan garin ko ya assasa garin. Shi wani lokaci zaka ji sun ce mata Madinatu Baye ko Madinatu Khawlar, duk dai ɗaya ne. Gari ne da Shehu Ibrahim shi ya assasa shi. Sakamakon me? Sakamakon an kore shi daga garinsu. Dan Allah, idan Shehu Ibrahim yana bayarwa, zai so ya bar garinsu? In yana bayarwa, zai so dan uwansa ya zama halifa ba shi ba? To dan Allah, mutumin da ya mutu da takaicin ya zama halifan babansa bai zama ba, sai kai yau kake tsammanin zaka zama halifan naka uban, wai shi zai baka? In yana bayarwa, ya ba kansa mana. Duk wani mai mulkin da za a ce da shi in kana neman mulki ka zo a tafi da kai Kaulaha, Shehu ya ma addu'a, in kana da hankali je ka karanta tarihin Shehu. Shehu gadon gidansu na halifancin babansa bai samu ba. In kwada yana iya bayarwa, in yana da wani wurdi ko wata addu'a da take bayarwa, da sai ya yi me? Sai ya ba kansa. Ba shi ya ce in kura tana maganin zawo, sai wa kanta. Kuma duk wanda ya ce zai baka riga, ka kalli me? Ta wuyansa. Larabawa ko suka ce faqidu shay'i la yutihi, wanda bai da abu ba iya ba da shi. To sannan idan ka fahimci wannan yaran a matakin farko kenan, to sai ka taho ka taho. Yanzu shugabanni nawa ne yan izala a duniya, a Afirka, a Najeriya, har a Senegal? In an ce Ahlus sunna, da yaren da yan Najeriya suka fi sani a yan izala kai, amma a yaren duniya Ahlus sunna, in ka ji an ce Ahlus sunna, wanda ba dan ɗariƙar Tijjaniya ba ko? To inda Shehu yana ba da mulki, kana tsammanin zai ba ɗan izala? Shehu Ibrahim ɗin nan da ya zo Najeriya sun yi ta faɗa da Sardauna, faɗa irin na manya, faɗan bai fito fili ba, amma sau da dama ya yi ta neman izinin zai zo Najeriya, Sardauna yana hana shi. Ya nuna Sardauna baya me? Baya ra'ayinsa, baya tare da shi. Kuma duk ɗan Tijjaniya ya san wannan tarihi. Har ma ina da kilif a wayata yanzu da wani shehi daga Zaria ya ce ai Shehu Ibrahim ne ya turo musu da wuridin da suka yi aka kashe Sardauna. To me yasa bai baku, bai yi wuridin shi kuma bai mutu ba fa? In dai kana da wuridin da zaka bayar a kashe wani ko wani ya mutu, to ya kamata kai irin wannan na kuma rashin mutuwa, kai kuma ka zauna. To wannan ya nuna maka da Shehu yana ba da mulki, wallahi da irin su Sardauna ba za su yi mulki ba, dan ba sa shiri da shi. Kaga a misalin farko, shi kansa halifancin gidansu ya ƙwace masa. To sannan kuma magautansa wanda ba sa shiri da shi kuma sun yi ta mulkin nan. Duk wannan yana nuna maka baya yi, da yana yi duk waɗannan abubuwan ba za su faru ba. Shi ba zai rasa mulkin gidansu ba, kuma magautansa ba za su yi mulkin ba. To idan ka fahimci wannan zancen duka, sai ka dawo ka karanta qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Ka ce Allah kaɗai shine mai mulki, shi yake ba da mulki ga wanda ya ga dama. Allah sai ya ba magujan da ya ce ba Allah mulki, ya ba wanda ya ce Allah uku ne mulki, ya ba wanda ya ce Allah ɗaya ne mulki, saboda shi mulkinsa ta ƙarƙashin tu'til mulka man tasha, ganin dama ce. Yana ba wanda ya ga dama subhanahu wataala, kuma ya hana wanda ya ga dama. Kaso Allah kafi imani, kuma ku yi takara da wani fitsararre ya kayar da kai. Wannan baya nuna Allah baya son ka, baya nuna cewa Kai ba nasa ba ne, amma daman ya gaya maka shi mulki mashi'a ce, ganin dama ce. Duk wanda ya ga dama yake ba a lokacin da ya ga dama, kuma in ya baka, in duk duniya ba ta son ka, wallahi sai ka yi. In kuma ya hana ka, in duk duniya gatan ka ce, wallahi ba za ka yi ba. Wannan wa'azin ya kamata ya kai kunnen 'yan siyasa su gane cewa dabarunsu ba su suke ba su mulki ba, tsafe-tsafensu ba shi yake ba su mulki ba, binne-binnensu ba shi zai ba su mulki ba. Ku nemi mulki ta hanyar da ta dace, ku sani mulki kayan Allah ne. Kar ka ɗauka don wane ya binne kaza, wane ya binne kaza, shi yasa ya ci zaɓe. A'a, akwai wanda sun fi shi binne-binne kuma ya kayar da su. Akwai kuma wanda bai binne komai ba sai bulan foundation ɗin gidansa kuma ya yi mulki. Da ka sani cewa idan Allah ya so ka yi za ka yi, in bai so ka yi ba, ka binne raƙumi da rai, ka binne akuya da rai, ka tona kabari, ka sa laya, ka yi kaza, wallahi duk ba zai baka mulki ba, magana banza ce. To haka nan ba wai sai mulki ba, ko ma meye da ka sani. Manzo Allah ya ce wa alam, yana koyawa Abdullahi dan Abbas, yaro ne ƙarami, ma'ana karatun na 'yan firamare ne, amma yau zaka samu mutane har su zama profesoci wasu ba su iya wannan karatun ba. Wa alam, kai sani, annama asabaka, abin da duk ya same ka, lam yakul li yukhti'aka, daman ba zai kuskure maka ba, rabanka ne. Wa ma akhta'aka, duk abin da ya kuskure maka, lam yakul li yusibaka, kuma ba daman ba rabanka ba ne. Ina fata an gane. To wannan shine babban darasin da za mu ɗauka a ƙarƙashin imani da ƙaddara. To amma imani da ƙaddara baya hana yin riko da sababi, kamar yadda mun sha faɗa. Karka ce to tunda malam ya ce haka, to yanzu kenan duk wanda to ko da kai a cikin list din yanzu so kake ka fitar da kanka, shi Allah ya saka. Daman cewa Allah ya saka cikin masu arziki, ai shine ya dora ka akan hanyar nema. Sai ka je kai ta nema, shi kuma sai in gizo maka. Amma ba ka da shi kuma ka kwanta ba za ka nema ba, to ko da sunanka a list din yanzu ka fitar. Sheikh Fauzan ya ce alkitabatu allati katabaha Allah ta'ala fil lawhil mahfuz, abin da ake nufi rubutun da Allah ya rubuta na kaddara a jikin lawhil mahfuz, la yaqdiru ahadun ala taghyiriha,